Abu guda uku ne suka haifar da irin waɗannan matsaloli. Da farko, abin da ya fara karya shi tattalin arzikin Najeriya shine akwai kuɗaɗe da suke shigowa Najeriya ba tare da ita kanta gwamnatin ta san tana da record ɗin wannan kuɗaɗe ba. Kuɗaɗe wanda duk wani wanda yake harkar digital currency ya san me ake nufi da P2P ko kuma OTC, over the counter. Akwai cryptocurrencies da ake ta shigo da kuɗaɗe cikin Najeriya kuma ake fitar da kuɗaɗe ta cikin Najeriya ba tare da ita kanta gwamnati ta sani ba. Assalamu alaikum. Sunana Muhammad Bello, amma an fi sani na da Bello Kano. Eto, tsari ne da babban bankin ƙasa ya ɗauka domin farfaɗo da shi darajar kansa shi kuɗin ƙasa, wanda jama'a kowa da ni da ku kowa ya yarda cewa kuɗin Najeriya ya samu matsala, darajarsa ya faɗi. Saboda haka a matsayi na ita babban bankin Najeriya, alhaki ne ya hau kanta, ya zama dole ta mai da hankali ta kuma farfaɗo da tattalin arzikin Najeriya. Saboda haka wannan yana ɗaya daga cikin matakai da ta ɗauka domin a dawo da shi darajar naira a Najeriya. Eh to, ribar shine a 'yan ƙasa za su amfana sosai. A yanzu duk wanda yake kallo da yanda ake mu'amala da kuɗi, daga jiya da ta fitar da sanarwa, abubuwa sun canja. Yanzu za su ɗauki sabon salo, za su samu sabon nau'i. Mu'amalar da muke da kuɗi a yanzu hannu da hannu za ta ragu drastically a batu a turance. Komai zai koma digitally, ta waya za ka iya mu'amalar ka, za ka iya shigar da kuɗi, ka iya fitar da kuɗi ba tare da an baka wani restriction ba. Babu abin da ya canza. Mu'amalar da za mu yi da physical kuɗi ne, wannan kuɗin da muke taɓawa, kake bani nake baka, su ne kaɗai zai canja. Amma idan digitally ne a cikin waya, ko nawa ne you have free ka iya transaction a jikin platforms wanda a yanzu shi gwamnati ta yarda da shi. Abu guda uku ne suka haifar da irin waɗannan matsaloli. Da farko, abin da ya fara karya shi tattalin arzikin Najeriya shine akwai kuɗaɗe da suke shigowa Najeriya ba tare da ita kanta gwamnatin ta san tana da record ɗin wannan kuɗaɗe ba. Kuɗaɗe wanda duk wani wanda yake harkar digital currency ya san me ake nufi da P2P ko kuma OTC, over the counter. Akwai cryptocurrencies da ake ta shigo da kuɗaɗe cikin Najeriya kuma ake fitar da kuɗaɗe ta cikin Najeriya ba tare da ita kanta gwamnati ta sani ba. Kuma gwamnati ita ce ƙasa, ita ce take da alhakin controlling ɗin shiga da fitar kuɗi. Shine yanzu ta ɗauki matakin domin ta ga cewa tana da control over wannan kuɗi. Abu na biyu, banda P2P ko kuma cryptocurrency da suka shigo, akwai kuɗaɗe da gwamnati take ba wa manoma, ana kiran shi conditional cash transfer da kuma unconditional cash transfer da kuma irin anchor borrowers ɗin nan. Ana ba wa mutane kuɗi domin su yi noma, sai su dinga diverting ɗin wannan kuɗin zuwa wasu abubuwa. Abin da ya ƙara sa ita darajar naira ta faɗi kenan. Amma idan da aka baka kuɗin a cikin account yake, to gwamnati ta san kuɗin yana nan, ta kuma san inda yake, za ta iya controlling ɗin wannan kuɗi. Baya ga haka, saboda yawan mu'amala da ake yi da shi physical cash, wannan kuɗin takardun da ake amfani da shi ya sa 'yan ta'adda suna yin cin karensu ba babbaka. Haka kawai za a zo a kama wani ɗan uwanka a ce an ɗaure shi, an yi kidnapping ɗinsa, lalle lalle ka je ka fito da kuɗi ka bayar. Saboda haka ya sa mutane suna da an sa masu firgici da tsoro a zukatan al'umma. Suna zuwa su sai da kadarorinsu, su fito da kuɗaɗensu daga banki, su ɗauki wannan kuɗin gundarinsa su kai wa 'yan ta'adda. Saboda haka gwamnati yana ba wa gwamnati wahala wajen bibiyar ya aka yi wannan kuɗin yake zuwa ga hannun 'yan ta'adda. Saboda haka shine yanzu aka ƙara ɗaukan wannan mataki a rage taƙaitar yawar kuɗi na zahiri da ake amfani da shi a hannun al'umma, saboda irin waɗannan 'yan ta'addar kar su ci gaba da samun damammakin da suka samu da aka kasa yi. Amma za ki yarda da ni cewa idan da aka yi kidnapping ɗin wani ko wata, aka nemi ransom, wato kuɗin fansa kenan, aka ce ka kawo wannan kuɗi, in transfer ka yi, za a san account ɗin wa ka tura, za a iya bibiyarsa, za a iya tracking ɗinsa, a san inda yake domin a iya kama shi. Amma da yake a da kaga ɗaukan kuɗin ake, su ce a kai wani ƙauye a ajiye, a juya a tafi, ba a iya bin diddigin ya aka yi aka cutar da shi kansa al'umma da kuma tattalin arzikin ƙasa. Yana ɗaya daga cikin abin da ya sa ita babban bankin ƙasa kenan ta ɗauki Matakan farfaɗo da darajar naira da kanta da kuma daƙile 'yan ta'adda su daina cin karensu ba babbaka. Hakan ba zai ƙuntata wa masu sana'ar POS ba. In fact, wannan zai ƙara faɗaɗa harkar ce. Da farko kafin POS ya fito, ai mutane sai sun je jikin ATM sannan suke cire kuɗi. Sai suka ga sun saba da haka. Amma da aka fito da POS, babu bankuna a ƙauyuka da, ko ba haka ba? Duk wanda ya taso ɗan shekara 30 ba zai iya gaya maka cewa akwai wani babban banki a ƙauyensu inda yake ba, sai ya shigo cikin gari. Saboda haka POS da ya zo ya yi decentralizing banki ne, ya shigar da banki, an samu financial inclusion, ya shigar da banki inda ma ba a tunanin akwai banki, ko ba haka ba? Saboda haka shi ma yanzu wannan da ya zo, an yi empowering ɗin kai a matsayinka na ɗan ƙasa, an yi empowering ɗinka ne, an yi encouraging ɗin kai samu peer-to-peer transactions. Peer-to-peer transaction shine yanzu kawai kai tsaye kai a matsayinka na ɗan ƙasa zaka iya zuwa ko wajen wane ne yake saye da sayarwa ko kuma zai maka aiki, ka biya shi kai tsaye ba tare da third party ba. Su dama masu POS third parties ne. Yanzu in kana so ka ci gaba da harkar POS ɗinka, ai ba a tsayar da kai ba. Duk wani transaction da kaga aka fi yi, an ɗauki analysis, most of the transactions da ake yi a Najeriya ƙasa da naira 20,000 ne wanda talakawa suke yi, masu POS suke yi da shi. Saboda haka wannan business ɗin bai shafi masu POS ba ta fuskoki da dama. Duk wanda ya san zai iya yin transaction sama da 100,000 ko 500,000, to zai iya yin sa ta waya, ba lallai sai da mai POS ba. Kuma a wajen mai POS, transaction ƙasa da 20,000 ya fi riba, saboda shi ne za ka caji kuɗi naira 200 ne, 20,000, shi kuma naira 20 kwata-kwata aka caje shi, in ya ci ribar naira 180. So ribar da yake tattare da shi kenan. Kuma duk wani abu da aka kawo akwai innovation, za a samu ci gaba, za a samu idan wata hanya ta toshe, wata ce take buɗewa. Saboda haka wannan albishir ne ga masu POS cewa lokaci ne yanzu da zaka buɗe tunaninka. An riga an canza sabon salo, kai ma sai ka canza sabon salo a wannan business ɗin naka. Ba an zo ba ne dan a tsayan ma da business ɗinka, a'a, sai dan kai adding value to your own business, ka buɗe much more branches, ka iya yin transactions ɗinka a duk inda ma ba a yin transactions. Yanzu za a iya buɗewa a dinga yin micro da kuma nano transactions businesses a Najeriya.
Amma wasu suna zuwa wajen masu POS su cire wannan kuɗin sama da 20,000.
Na'am.
A kansa muke magana, za a iya daƙile musu business ɗinsu.
Eh to, ƙasa dai number one dai ita ƙasar shi ya fi komai muhimmanci. Number two kuma ci gaban ƙasar. Mafi akasarin Najeriya da kuma 'yan Najeriya mun fi yin complain akan cewa shugabanni ba a yi daidai ba, ba a yi daidai ba. Matakan ɗaukan gyara kuma ya zo ne ya kawo irin wannan gyaran. Ba a so a yi transaction sama da 20,000. Ba kuɗinka ba ne, kuɗi ne na gwamnati. Ita yanzu ta zo ta shimfiɗa haka. Duk wanda kake so ka bawa wannan kuɗi sama da naira 20,000, kai masa transfer kai tsaye. Value ɗin zai je account ɗinsa. Cash ɗin ana yin akwai counterfeit da yawa a ciki. Ana yin burglary, ana yin fashi da makami, ana yin ƙwace, ana yin sane. Amma yanzu da aka mai da kuɗin digitally, ai da mutane ba su yarda da ATM ɗin ba ma, ko ba haka ba? Yanzu kuma gashi ya zo ya zama dole da shi za a yi amfani. Akwai policy da ita babban bankin ƙasa ta fito da shi a yanzu, shine National Card Scheme. Ita kanta Central Bank ɗin za ta fito da katinanta, za ta haɗa shi da NIBSS, wanda kuma kowane mai BVN za a ba shi dama ya je ya amfana, ya zamanto ya mallaki wannan kati da zai dinga yin transactions ɗin a duk inda ya ga dama. Shi kuɗi evolving yake yi. Yanda kuɗi yake shekaru 100 da suka wuce, ba irin wannan kuɗin yanzu ake amfani da shi ba a duniya. Saboda haka yanzu ya canza, dole an riga an koma digital, ba za ta zama kamar da ba. Da ya riga ya wuce, kuma da ba zai taɓa dawowa ba. Yanzu we are aiming the future, we are aiming the 2023. Kuma in Allah da it has come to change life, kamar yanda internet ya zo ya ƙara inganta rayuwar al'umma, kamar yanda data, kamar yanda mobile phone ya zo, shi ma haka digital currency da kuma digital economy ya zo ya ƙara inganta rayuwar ɗan adam. Dole kowaye idan baka fuskanci tsarin ba, ba za ka ji daɗi ba. Kowaye kaga cewa ya zan yi ina da kuɗi na a ce ba zan iya ciro su na yi amfani da su yanda nake so ba.
Ba a hana ka amfani da kuɗin ka yanda kake so ba. Ko naira miliyan 100 za ka yi wa wani mutum transfer a yanzu, za ka iya masa transfer ɗin wannan value ɗin. Amma yanzu a ce koyaushe za ka yi transaction na naira 500,000, naira miliyan 1, 500,000 yanzu ba za ta shiga aljihunka ba saboda lalacewar darajar naira. Amma a American currency kuma fa, dala 10,000 za ka iya sa ta a aljihu. Dala 10,000 kuma equivalent a Najeriya yanzu naira miliyan 7 ne. Naira miliyan 7 za ka iya sa ta aljihu ne? Saboda haka waɗannan matakan ake ɗauka domin ita kanta darajar naira a farfaɗo maka da ita. Bari in baki wani misali. Duk wani supermarket da in ka je ka shiga ka siya kayan naira 12,550, idan ka ba su 12,600, za su ce ma ba su da canjin naira 50, sai dai su ɗauko alawa su baka. Ai sun cuce ka. Amma idan da ta katin ka zaka biya fa, iya wannan exact kuɗin za a baka. Akan me za su tilasta ka ka sai abin da baka yi niyya ba? Saboda haka wannan matakai ne da aka ɗauka, kuma 'yan ƙasa za su amfana da shi, zai kawo ci gaba, zai ba su a lot of freedom. Amma a yanzu mai low level tunani gaskiya ba zai iya ganewa ba sosai. Zai iya kamar yadda ake ga kowane irin policy, idan an fito da shi zai ce ba a kyauta ba. Amma in dai kana son ƙasar nan ta gyaru, kana so a daina cewa mai awara ma ta ƙara ma kuɗi ta ce wai saboda dala ta tashi ko darajar arzikin darajar naira ta faɗi, wai awaran naira 5 yanzu a ce an mai da shi naira 20, ba babu wani haɗi. Amma a yanzu in Allah da mai awara za ta zama tana receiving kuɗin ta through e-naira, through Mastercard, Visa card, za ta iya yin transfer. At least an yi upgrading ɗinta. Kuma ɗan ƙauye ma ai ana so ya zama ɗan birni, ana so a zamanantar da birnin. Shi kansa ɗan ƙauye ba burinsa ba ne ya ci gaba da zama a ƙauyenci, an ci gaba. Saboda haka wannan abin da aka kawo gyara ne, kamar mai naƙuda ce idan ta zo haihuwa, in ta tashi haihuwa za ta haifi alheri, amma akwai zafi. Of course yes, Nigeria tana da ƙarfin network, an kuma yi activating ɗin 5G. In kuka yi la'akari za ku ga a shekarun baya yanda network ɗin yake fluctuating ba kamar yanzu ba. Sai da gwamnatin ta ɗauki waɗannan matakan sannan aka zo aka fara implementing ɗin irin waɗannan policies ɗin. Ba zan ce 100% daidai ba ne, amma an ɗau matakan gyara kuma an ci gaba. Yanzu transactions, kowaye kawai transfer, da in kai transfer sai a yi kwana 3 mutum bai samu value ba. Amma yanzu highest da in kai wa mutum transfer bai samu value ba shine sakan 4 zuwa sakan 5, shine highest abin da aka yi implementing. Saboda haka areas ɗin da ba su da good network, ana nan yanzu dokar da ita digital economy under Pantami, Federal Ministry of Communication ta saka shine kowane local government a Najeriya dole ya zama under the coverage of at least 4G, ko da bai kai 5G ba, under the coverage of 4G. Saboda haka gwamnati ta riga tana ɗaukan wannan matakai, kuma that's the new economy, ba wanda za a yi living behind. Kuma gwamnati ta ɗauki matakai da dama da za ta kawo ta taimaka wa waɗanda wannan abun ma ba na talaka ba ne. In ka kalli abun in a very broader way, ba a yi shi don a cutar da talaka ba, an yi shi ne domin Nigeria is going into another phase of economy. 5G muke yanzu, an gama yayin 2G, 3G, 4G, yanzu an shigo 5G. Saboda haka shi kansa processing of transactions din is running under the 5G transactions network.